Kafin na ɗora zuwa abin da nake so na faɗa, da farko akwai wani gyara wanda na samu kuskure cikin wani hadithi da na kawo a maganar da ta gabata na abin da ya shafi a hujjoji ko in ce dalilai da na kawo dangane da mutanen da suke aibata mutum saboda ko dai don malamin addini ne ko kuma don yayi wata shiga ta addini sai mutane suke aibata shi. Saboda haka na kawo dalilan da yake nuna cewa duk wanda ya aibata wanda yake yayi kama da wata sifa ta addini, ko kuma a'a ake cin fuskar wani ake masa izgilanci saboda malami ne, to wannan izgilancin yana komawa ne kan addinin, kuma yana komawa ne kan shi mai addinin, shine Allah da manzansa. A ciki na kawo hadithi na sibabu muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. A zagin musulmi fasikanci ne, sai na ce a kashe shi. To can gurin ba kashe shi ba ne, can wa qitaluhu kufurun ɗin nan yaƙarsa, an gane ko? Yaƙar musulmi kafirci ne, amma ba kafirci irin wanda yake cire mutum daga musulunci ba. Kufurin ne duna kufur, kafirci ne irin wanda baya fidda mutum daga musulunci. Amma wannan an ambaci kalmar kafirci a nan saboda a nuna mutum girman laifin da ya yi na me, na yaƙar ɗan uwansa musulmi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya faɗa mana, ya ja kunnen mu, ya ce sibabu muslim fusuqun, sai Annabi ya ce wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi haka kurin ka zagi ɗan uwanka musulmi, wannan fasikanci ne. Haka kuma yaƙarsa kafirci ne, ƙaramin kafircin da baya fidda mutum daga musulunci. Inda mistake ɗin yake a nan, sai na samu kuskure, sai na ce wa qitaluhu, sai na ce kashe shi. To ba kashe shi ba ne, domin kalmar can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qital, ko cikin Alkur'ani idan muka duba can inda Allah subhanahu wataala yake cewa kutiba alaikumul qitalu, ai nan gurin qitalu a nan ta cikin Alkur'ani ai ba ta kisa bace, ta yaki ne. Allah ce na wajibta muku yaki, an gane ko? Wa huwa kurhul lakum, haka ne ba? Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, alhali shi wannan yaƙin abun ki ne a gurin ku, ba ku so. Amma sai Allah ce na wajabta muku shi, ya zama doka, saboda haka na wajabta muku za ku iya yi. Ma'ana ya zama Allah subhanahu wata'ala ya yarje muku za ku iya yin yaƙi din. Amma dai kalmar da nake so na faɗi mistake din da aka yi shine can da na ce qital na kawo kalmar kisa, a'a, yaƙa ne. Yaƙar musulmi kafirci ne, amma ƙaramin kafirci. Sannan abu na biyu cikin hadithin, mistake na biyu shi ma shine inda nake cewa malamai sun yi saɓani. Waɗansu malaman sun tafi akan cewa kashe shi kafirci ne ƙarami ko kuma babban kafirci, an gane ko? To gaskiya zance mafi inganci shine malamai gabaki ɗaya, malaman da suke amsa sunan malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce kan wannan hadithin, maganar da suka yi magana ce guda ɗaya kurin, magana ce wadda kurin a yaƙar musulmi kafirci ne amma ƙaramin kafirci, babu saɓani akan haka, an gane ko? Wato idan an fahimce ni shine inda mistake ɗin yake, maimakon ya zama waƙitaluhu ya zama cewa yaƙarsa, sai na ce kashe shi, an gane? Sannan da na ce akwai saɓani a dangane da maganar ƙaramin kafirci ne ko babban kafirci, nan ma gaskiya malamai da suka kai suka kawo, ko kuma in ce malamai da suka tumbatsa suka isa, duka maganganun da suka yi, ko in ce maganar da suka yi, magana guda ɗaya ce. Waccan maganar da na kawo ta wancan gurin da na kawo na baya, gaskiya magana ce mara inganci. Wannan ita ce mai inganci, cewa malamai ba su yi saɓani kan cewa yaƙar musulmi kafirci ne, ba babban kafirci ba, ƙaramin kafirci. To wannan shine gyaran da yake cikin wannan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda nake so kuma ɗora da shi, lallai yanzu mun gama bukukuwan sallah, abubuwan da ake yi na sallah da zikirai da ibada da ake daga farkon wannan wata zuwa har zuwa waɗannan kwanaki waɗanda su ne a ayyamu tashrik, wato kwanakin bayan sallah kenan, waɗanda ina jin sun ƙare ne ranar Juma'a da ta gabata. Yau kusan muna Lahadi, kusan kwana 2 kenan.
To ko shakka babu kar mutane su manta kasancewar babbar sallah ta huce, karamar sallah ta huce, mutum ya tsammanin cewa to kuma yanzu an shiga wani yanayi wanda yake kawai na shagali, na yin kowa ya abin da ya ga dama. Wannan ba haka ba ne ba. Ko shakka babu kar mutane su manta da irin ɗabi'a ta gari da suka ɗabi'antu da ita a lokacin watan Ramadana, wanda ko shakka babu babban abin da aka ɗabi'antu da shi a Ramadana shine babban abin da mai wanda ya azumci waɗannan kwanaki na Ramadana yake rabauta da shi in yayi dan Allah, shine babban abin shine tsoron Allah. Amma kamar inda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai Allah ya ce la'allakum tattaquna. Wannan shi zai nuna maka babban abin da aka fara bauta da shi shine tsoron Allah, wanda kuma shine abin da kowa yake buƙata a rayuwarsa ta yau da kullum. Dukkanin musulmi babban abin da yake buƙata shine tsoron Allah. Domin a lokacin da musulmi ya rasa tsoron Allah, to ko shakka babu an gama samun matsala. Duk aikin da zai sai ya zama aikin banza ne, domin babu tsoron Allah a cikinsa. Domin aikin da babu tsoron Allah kuma zaka samu ana yin sa ne ba dan Allah ba. To saboda haka abubuwa na kyawawan halaye da aka koya a Ramadana, waɗanda aka taho da danshinsu har izuwa waɗannan kwanaki na babbar sallah da suka shuɗe, to lallai yana da kyau mutane su tasirantu da waɗannan. Musamman kar mutum ya dogara cewa watan Ramadana ya zo ya huce, Allah subhanahu wata'ala na yin yafiya, an yafe zunuban mutane a Ramadana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ko man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duka wannan wanda ya azumci watan Ramadana ko ya tsaya ya salloli cikin watan, Allah ya ce an gafarta mutum abin da ya gabata na zunubansa. Haka wannan kwanakin da muke ciki ko wanda muka huce, musamman ranar Arfa wanda muka azumce shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci wannan rana yayi azumi dan Allah ranar Arfa, to ko shakka babu an gafarta masa zunubi na shekara biyu, na shekarar da ta gabata da kuma shekarar da mutum zai shiga cikinta. Saboda haka to wannan gafara da Allah subhanahu wataala ya bananzarta tun daga Ramadana har zuwa waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, lallai kar su zama a mutum wato bayan ya tasirantu da ibada a cikinsu, ya tasirantu da abubuwa na wato da Allah zai yadda da shi, to kuma bayan sun huce a yanzu kwanakin da za mu shiga, mutum kuma kurin ya miƙe kafa, idan mazinaci ne ya shiga zinarsa, in ɓarawo ne ya shiga satarsa, in kaza, ma'ana kar mutum kuma ya koma cikin laifuffukan da ya tuba daga kansu. Don waɗansu malaman suna ganin cewa shaidar cewa azumin mutum karɓaɓɓe ya karɓu, gafarar da aka yi masa ta samu shiga, ko gafarar da ya nema a gurin Allah, Allah ya gafarta masa, to shine a ga bayan Ramadana, bayan babbar sallah, a ga mutum ya kintsu, ya zama mutumin ƙwarai, ya ɗora kan halaye kyawawa waɗanda ya koya a Ramadana da kuma waɗanda ya tasirantu da su a kwanaki 10, farkon kwana 10 na watan Zulhijja. Lalle da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala a ibada da muka yi tun daga Ramadana zuwa waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda a cikinsu ne aka yi aikin hajji kuma aka yi Arfa, mutane suka yi azumin Arfa, waɗanda ba su samu dama sun ji, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna cikin waɗanda Allah ya yanta a Ramadana, kuma muna cikin waɗanda aka yafe musu zunubansu a waɗannan kwanaki na farkon watan Dhulhijja. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.